الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 26 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 15 ga watan 11 shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Kitabut Tauhid. Wannan shine darasi na 27 ko na 28. Yau za mu tashi babu qaulillahi ta'ala: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Ba mu yi masail wancan karan? To, wato babin da muka karanta a baya, babul istisqa'i bil anwa'i, babi da yake magana dangane da neman shayar da ruwa ta hanyar taurari. Mutum ya roki tauraro dan saboda saukar ruwan sama, ko ruwan sama ya sauka ya jingina hakan da motsawar wani tauraro ko kai kawo ɗin wani tauraro. To, a ciki akwai mas'aloli da za a iya fahimta ƙarƙashin babin, ƙarƙashin ayoyi da hadisai da suka shafi babin. Shine malai ce fihi masail. Al'ula tafsiru ayatil waqi'a. A cikin wannan babi mun fahimci tafsirin suran nan, ayan nan ta cikin suratul waqi'a, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Mun yi bayanin tafsirin ta a baya. الثانية مسألة تبيو ذكر الأربع التي من أمر الجاهلية. Ambatan waɗansu al'amurra guda huɗu waɗanda annabi nuna cewa suna cikin al'amuran mutanen jahiliya. A cikinsu ya kawo mana ɗaya wanda ya shafi babin mu, shine al-istisqa'u bil anwa'i, wato neman saukar ruwan sama wato ta hanyar taurari. As-salisa, mas'ala ta uku, zikrul kufri fi ba'dha, ambatan cewa wani sashi na waɗannan al'amurra wato ya kai ga babban kafirci, kamar yadda muka lissafa su al'amurra ne guda huɗu. Farko, alfakhru bil ahsabi, yin alfahari da matsayi, imma matsayin kabila ko matsayin kuɗi ko matsayin ilimi. Na biyu, wa ta'anu fil ansabi, zargin wani dangane da kabilarsa ko dangane da family ɗinsu, gidansu, ka zarge su cewa su irin gidan wane ko irin kabila kaza su kaza ne. Na uku, al-istisqa'u bin nujumi, neman shayar da ruwa ta hanyar taurari. Sannan na huɗu shine anniyaha, wato kukan kera irin wanda ake wanda ya an yi mutuwa. Mun ambaci nau'in kukan da yake zama ja'izi, wanda ya halatta, da wanda yake kuma shine na haramun din a darasin da ya wuce baya. To kaga cikin waɗannan al'amura guda huɗu, uku daga cikin su duk laifi ne: alfahari da matsayi, zargin wani dangane da kabilarsa ko gidansu, ha kuma kuka na mutuwa. Waɗannan dukkaninsu matsayinsu laifuka na kaba'ira wanda an yi barazana da wuta ga mai aikata su. Amma neman saukar ruwan sama ta hanyar roƙon tauraro, wannan ko kafircewa Allah ne. Kun fahimta da kyau? Shine ce anna wato as-salisa zikrul kufri fi ba'dha, ambatan cewa wani sashi na waɗannan al'amura guda huɗu yakan kai mutum zuwa ga kafirci. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, anna min al-kufri ma la yukhruju min al-milla. Cikin kafirci akwai abin da baya fitar da mutum daga musulunci. Akwai abin da shari'a ta ambace shi da suna al-kufru, kafirci, amma kuma baya nufin fita daga musulunci. Abin da ake nufi da shi girman laifi, kaman alfahari da matsayi, kamar zargin wani dangane da kabilarsa. Wannan duk annabi ya ambace su da sunan kafirci a wani hadisi. Ha kuma kuka na mutuwa, annabi ya ambace shi da suna kafirci a cikin wani hadisi. Ha kuma mace ta bijire wa mijinta, ta ƙi masa da'a, wannan ma annabi ya ambace shi da suna kafirci a cikin wani hadisi. Kenan akwai waɗansu laifuka waɗanda shari'a ta ambace su da sunan kafirci, amma ba a nufin fita daga musulunci. Abinda ake nufi da su kausasa harshe ga mai yin su, da kuma yin barazana da fushin Ubangiji matuƙar mutum bai tuba ba, in dai ba rahamar Ubangiji ce ta riga ta riske shi ba. Kun fahimta da kyau? Ashe ba daga lokacin da muka kalmar kafirci kan laifi shikenan za mu ɗauka mai shi ya zama kafiri, ya fita daga musulunci, ba za a bihi sallah ba, ba za a ciyan kansa ba, matarsa kuma ta saku. Ba da mun ga wannan ba ne, dole sai mun auna kafircin wani iri ake nufi, domin hunaka kufrun akbar Hunaka kufrun asgar, akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Su ko malaman da abin da suke fayyacewa da shi sai su ce kufrun duna kufur, kafircin da bai kai kafirci ba. Da haka Imam al-Bukhari yayi babi cikin littafin sa, babun kufrun duna kufur, kuma yayi babi na zulmun duna zulm, zaluncin da bai kai zalunci ba, kafircin da bai kai kafirci ba. Abin nufi kafircin da bai kai a ce mutum ya fice daga musulunci ba, matsawar dai kawai a ce yayi laifi babba. Kun gane da kyau? Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, qawluhu asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Ubangiji ya ce cikin bayina waɗansu sun waye gari, wani yana imani da ni, wani ko yana bijire mun. Saboda me? Bi sababi nuzulin ni'imati, a sakamakon saukar wata ni'ima ne sai ɗaya yayi imani da ni ta yadda ya jingina ni'ima din zuwa gare ni, inji Allah. Ɗaya kuma ya bijire mun ta yadda ya jingina ta zuwa ga wani na wanda ba ni ba. As-sadisa, mas'ala ta shida, at-tafattunu lil imani fi hadha al-mawdi. Fadakuwa mu fahimci me ake nufi da imani a wannan wuri. Wato jingina ma Allah dukkan abin da yake nashi ne, wannan wani ɓangare ne na imani. Domin ruwan sama ne ya sauka, Ubangiji yayi wannan magana, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Al-muradu bil imani huna idafatu ni'ami ila masdariha, jingina ni'ima zuwa ga tushenta. Tushen ni'ima gaba ɗaya daga wurin Allah ne kuwa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba wata ni'ima da za ta same ku face sai daga Allah take. Da haka Allah ne kadai yake da ikon ya goranta maka ni'ima. Wani wanda ba Allah ba bai sai ya goranta maka ba, dan Allah ne kadai mai ni'imtawa. As-saminatu, mas'ala ta takwas, at-tafattunu liqawlihi, haka ne ko ta bakwai ce? As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, at-tafattunu lil kufri fi hadha al-mawdi. Abinda ake nufi da kafirci a wannan wurin, kaga a nan kafirci wani lokacin yana nufin inkarin Allah, wani lokacin kuma yana nufin ga Allah din amma wani aiki na shi ka ɗauka ka jingina ma wani. Da za a tambaye ka, ka yarda da Allah, ka ce eh, amma kuma ga wani ɓangare na aikinsa wanda ba mai yi sai shi, ka jingina ma wani. Shine saukar ruwan sama da waɗansu suka jingina ma tauraro, sai Allah ce, sai Allah nuna cewa sun yi mai kafirci. Asba min ibadi mu'minun bi wa kafir. Ashe jingina aikin Allah zuwa wani Allah din, ko da ka yarda da Allah, to wannan abin sunan shi me? Sunan shi kafirci. Kun gane da kyau? As-saminatu, mas'ala ta takwas, at-tafattunu li qawlihi sadaqa naw'u kaza wa kaza. Mu lura da yadda annabi ke nuna mana abin da ke ja mutum ga bata zuwa ga cewa tauraro kaza yayi gaskiya, tauraro kaza yayi gaskiya. Wannan abu don laifi ne. Tauraro ba da ikon komai, shi ma kansa wato aya ce cikin ayoyin Allah, bawa ne cikin bayan Allah, makhluk ne. Allah subhanahu wa ta'ala huwa khaliquhu wa mudabbiruhu wa musayyiruhu. Allah ne ya halicce shi, yake gudanar da shi, yakan sa ya je ya dawo. Yanzu idan an kwatanta rana da wata, idan aka haɗa su da tauraro, wa ya fi wani girma? Kaga tauraro ya fi abin da rana da wata sun fi girma, amma tare da haka su duka ayoyi ne. An gane ko? Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna kasaitar mulkinsa da kudurarsa da kamalar iliminsa. Al-lailu wan naharu, kawo dare da kawo rana. Wash-shamsu wal qamaru, haka samar da ƙwallon rana da samar da wata. Da haka sai Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari, kar ku yi wa rana sujada, kar ku yi wa tauraro sujada. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujada ga wanda ya halicce su ya samar da su. In kuntum iyyahu ta'budun, in har da gaske ne shi za ku yi bauta din. To kaga duk girman rana tasirin ta bai kai na a ce ta zama al-khaliq ba, tana nan a matsayin makhluq. Haka tauraro, a haka wata, to ballantana abin da bai kai su girma ba na cikin sauran taurari. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, ikhrajul alimi lil muta'allimi al-mas'alata bil istifhami anha. Yadda malami zai iya bujirowa da ɗalibinsa wato mas'ala ta hanyar tambaya, bil istifhami, ta hanyar tambaya, anha, ga wannan mas'ala. A maimakon ya zo ya ce masa kaza da kaza ne, kawai sai ya fara tambayarsa shin menene kaza? Idan ya ce ban sani ba, sannan sai a faɗa masa. To wannan ilimin ya fi tabbatuwa a cikin zuci sama da wanda ka faɗa wa mutum ba tare da ka shigar da tambaya ba. Sai dai kuma tambayar ba kullum kuma za ka yi ta ba, wani lokacin ka ba mutum ba tare da tambaya ba, wani lokacin da tambaya. Wato Canja salon isar da karatu ne, an fahimta ko? Saboda idan ka ɗauki usulubi ɗaya sai a gaji, in ka ɗauki wannan kuma sai a gaji, amma yau ka canja wannan, gobe ka canja wannan, shikenan sai ka ga kowanne ya dace da wurinsa. Shi yasa wani lokacin annabi sai ya zafi wajen wa'azi, har mai ruwaito hadisi ya ce annabi na magana ya daga sautinsa yana gargaɗi wa mutane, idansa ya yi ja ka annahu munziru jaysh, kaka ce wato yana razanar da mutane ne dangane da rundunar yaƙi ga tanan ta zo za ta ci su. Wani lokacin kuma sai annabi ya rinka magana kuma a hankali cikin ruwan sanyi. Kowanne dai ya dace, da lokacin zafi a yi zafi, lokacin sanyi a yi sanyi. Maimaita magana in ya kama sai a maimaita, in ya kama a faɗa so ɗaya a wuce kuma sai a faɗa a wuce. Malami ya bujiro da mas'ala ga ɗalibi ta hanyar tambaya. Li qawlihi, gashi dai inda annabi ce atazaruna ma za qala rabbukum, shin kun san abin da ubangijin ku ya faɗa? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai ce to ga abin da ya faɗa, asbaha min ibadi mu'minun bi, wa har zuwa ƙarshen hadisi. Al'ashira, mas'ala ta tara, wa'idun na'iha, yin barazana ga wadda take kukan kera. Duk da cewa lafazin ya nuna mace, amma ko namiji ne yake irin kukan shi ma laifi ne ga shari'a. Sai dai an yi amfani da mafi rinjayen faruwa a da can wannan kuka mata ne suka fi yinsa. To shi yasa sai lafazi ya zo da sigar mace din, amma ba a nufin cewa in namiji yayi ba da laifi, namiji ma in yayi yana da laifi. Da haka dai wato sai a kiyaye kenan. Alwa'id shine yin barazana da wuta ko azaba, ko a ce mutum ba musulmi ba ne, duk waɗannan ana kiransu nususul wa'id. To irin waɗannan idan Allah ya ga dama ya cika su, in ya ga dama kuma ya saba su. Dai idan Allah ya cika abin da ya alkawali na azaba, adalci yayi, baka cewa dan me. Idan kuma bai cika su ba, baka cewa ya saba alkawali, sai ka ce yayi afuwa, yayi rangwame. Da afuwa kuma da adalci dukkanin su siffofi ne na kamala ga Ubangiji ta'ala. An gane ko? Babu qaulillahi ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Cikon ayar wallazina amanu ashaddu hubban lillah ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Wato babi ne da yake magana dangane da faɗin Allah ta'ala wa minan nasi, lallai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda yake rikar wani Allah a matsayin kishiyoyi wa Allah. Andad jam'i ne na kalmar niddu, anniddu kuma shine ka sa kishiya ga mutum, ashabihu annaziru, ka sa wani ka ce daidai yake da shi wajen zartas da kaza. Daga cikin mutane akwai wanda suke rikan ma Allah kishiya, su ba su sufofi sufofin Allah, ko su girmama su irin girmamawar da ba a yi wa kowa ita sai Allah, ko su karɓi umarni da hani daga wajen su irin umarni da hani da ba a karɓa sai wurin Allah. Ya zanto sun sanya su kishiyoyi ga Allah kenan. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna ƙaunar su kamar yadda ake kaunatar Ubangiji. To malamai suka yi fassara biyu, waɗansu suka ce suna ƙaunatar su kamar yadda mummunai na gaske ke ƙaunar Allah, haka su ma waɗancan ke ƙaunar waɗancan kishiyoyi da suka samu Allah. Fassara ta farko kenan. Ta biyu, yuhibbunahum ka hubbillah, suna ƙaunar su irin ƙaunar Allah, ma'ana sun raba ƙaunar gida biyu, rabi kashi 50 cikin 100 suka baiwa waɗannan, kashi 50 cikin 100 kuma suka baiwa Allah, daidai wa daidai kenan. Sun daidaita Allah da waɗannan kishiyoyi wajen ƙauna. Kaga kenan ba su tsani Ubangiji ba, suna son shi, sai dai saura da me, sun daidaita soyayyarsa da soyayyar waninsa. To wannan fassara ta biyu ita ce tafi dacewa, domin faɗin Allah ta'ala a gaba da ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani su ko mafiya tsananin ƙauna ne ga Ubangiji, ma'ana sama da ƙaunar da waɗancan na farko kewa Allah, tunda wancan rabi suka yi, mummune kuma suka yi nawa? 100 bisa 100. Kaga hum ashaddu hubban lillah kenan. Domin da ka ɗauki ma'anan farko cewa yuhibbunahum ka hubbillah, su waɗannan mutane masu shirka suna son waɗannan kishiyoyi da suka samu Allah irin yadda mummune suke son Allah, to da ya za ka yi da faɗin sa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, sai zanto tufka da warwara kenan, maimai kenan, wanda ba a bukatansa, wanda ya kamata wancan son ya zanto na waɗansu ne, wannan kuma su suna daidaita Allah da wani wajen so, mummune ko suna fifita Allah sama da kowa. Shine ma'anan wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sannan a irin nan mutum ya iya yin tambaya ya ce to ai kuma duk da haka ayar za ta yi wani ihtimali, su waɗancan na farko yuhibbuna hum ka hubbillah, suna son gumakansu tamfare da suke son wa Allah, sun raba daidai wa daida.
Amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah, mummune ku sun fi tsananin ƙaunar Allah. Kenan wannan sai nuna mummune suna son gumaka kamar 20 cikin 100, 80 kuma sun bai ma Allah. Kamar 30 cikin 100 suna son gumaka, 70 kuma sun bai ma Allah. To ai shine wanda abin da afdalut tafdil zai iya nuna wa kenan, tunda an ce ashaddu hubban lillahi, kenan yuhibbuna al-andad lakinna mahabbatahum lillahi ashaddu. Sai malamai suka ce a'a, akan kawo af'alu tafdil ko da a gefen ɗaya zero ne ba komai. Dan Allah ce ashabul jannati yawma izin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Dan aljanna a wannan rana su ne suka fi mafi alherin matabbaci. Kaga akwai mai alheri, akwai mafi alheri. Wannan na nuna su yan wuta suna da mai alheri, su zero ne da su. Amma tare da haka waɗanda aka ba su af'alu tafdil, khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. An gane ko? Da dai sauran waɗansu ayoyi da ake iya kafa hujjar su. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, lalle waɗanda suke mummunai su suna ƙaunar su ta ƙarshe suna jingina ta ne ga Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce walau yaral ladzina zalamu idh yarawna al'azaba, da a ce waɗanda suka zalunci kawunan su, da a ce za su ga halin su da za su samu kansu a cikin gobe kiyama, a nuna musu hoton a nan gidan duniya, to da sun ga abin mamaki. A wata kira'a walau taral ladzina zalamu idh yarawna al'azaba, da zaka ga azzalumai yayin da suka ga azaba gobe kiyama, kaga kaduwar su da razanar da za su yi, to da kaga abin mamaki. Jawabu law din mahzuf, ana shafe abin nan jawabi lau dan saboda ka kaddara duk abin da za ka kaddara na kaskanci, to ba yadda za a yi ka iya faɗin shi da baka yafi ƙarfin a faɗe shi. Inda za ga azzalumai yayin da za su ga azabar Allah ranar tashin kiyama, to ai kaskancin da baka taba ji ko ganin irinsa ba ne ba. Annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Kuma tabbas ƙarfi a wurin Allah ta'ala yake. Allah shine mafi ƙarfin masu ƙarfi. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne ga waɗanda suka bijire masa. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, wannan kaskanci da azaba zai kan musu ne yayin da allazina taba'u, wato waɗanda suka yi da'a za su barranta min allazina tubi'u ga waɗanda suka bi. Iz tabarra allazina tubi'u min iz tabarra allazina taba'u min iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, waɗanda aka yi musu da'a za su barranta ga waɗanda suka yi musu da'a din, su ce me yasa kuka bi mu kan barna, me yasa kuka ce mu ba mu muka ce muku kaza, me yasa kuka bi mu? Wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Can ƙarshen ayar kenan ko? A ka gani su kuma waɗanda suka yi biyayya su ma da ƙarshe sai su zo su ce ina ma za a sake mayar da mu gidan duniya mu barranta a duniya, tunda mun san in kun zo nan za ku bijire mana. Da mun sani da tun a can gurin bai'ar da muka yi muku muka yi mubaya da mun warware ta, amma ba ku faɗa mana ba cewa mubaya'ar shirme muka yi sai da muka zo nan. Idza tabarra alladhina tubu min alladhina tabawu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Sun ga azaba kenan, duk wata alaka ta riga ta yanke tsakaninsu da juna. To a nan gurin ne wa qala alladhina tabau law anna la karatan fa tabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai Allah ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasratan alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. الشاهد dai a cikin aya, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Wannan babi zai magana ne dangane da mahabba, ƙauna. Ita ƙauna ɗin nan ibada ce mai zaman kanta, kuma abu ne mai girma. Kuma ƙauna tana karkasuwa kashi-kashi kamar yadda za mu karanta. Kafin mu shiga cikin ayoyin da hadisai da ke cikin babin kai tsaye, zan karanto mana maganar wato al-Imam Sa'adi, ya ce aslu tauhid wa ruhuhu ikhlasul mahabbati lillahi. Asalin tauhidi, jigon tauhidi da ruhinsa, ransa, shine ikhlasul mahabbati lillahi, tsantsanta ƙauna ga Ubangiji, wahdahu shi kadai. Wa hiya aslu ta'alluhi wa ta'abbud lillah. Ita ƙauna ɗin nan ita ce asalin ibada, domin da ƙauna ne zaka bauta ma Ubangiji. Kana bauta wa abin da ka kaunace shi ne. An fahimta da kyau ko? Bal hiya haqiqatul ibada, ita ƙauna ɗin nan ma ita ce haƙiƙanin ibada. Wala yatimmu at-tauhid hatta takmula mahabbatul abd li rabbi. Bayan da za a yi tauhidi ya cika ya batse har sai ƙaunar bawa ga ubangijinsa ta zama cikakkiyar ƙauna ba mai rauni ba. Wa tasbika mahabbatuhu jami'al mahab, har sai ƙaunar bawa ga Ubangiji ta rigayi dukkan wani dangin abin ƙauna da bawa zai kaunata. Abinda duk kake so ko zaka so, Ya bi bayan ƙaunar da kake wa Allah ta'ala. Kun gane da kyau? Wata galibaha, ƙaunar Ubangiji ta rinjayi ƙaunar ka ga komai, ta rinjayi ƙaunar ka ga dukiya, ta rinjayi ƙaunar ka ga gidan da kake zaune, ta rinjayi ƙaunar ka ga mukamin ka da kake da shi gwamnati, ta rinjayi ƙaunar ka da wata harkar ka ta kasuwa, ga dukkan komai. Ƙaunar Allah ta sha gaban wannan abin. Wa yakuna laha al-hukmu alaiha, ƙaunar Allah ita ce take da ta cewa game da abin da za a ƙauna. In abin ya Allah ya ce kaunace shi, sai ka so shi. In Allah ya ce rabu da shi, duk sanda kake masa kuma daga nan sai ka me? Sai kai masa saki uku, la raja'a ta kenan, talaqul ba'in. Bi haisu takunu sa'iru mahabbil adi taba'an li hadhihi al-mahabba, ta yadda duk abin da bawa zai kaunata ya zanto ya bi bayan ƙaunar Allah ne, allati hiya sa'adatul abdi wa falahuhu. Ƙaunar Allah kuma da ita ne bawa ke rabauta, da ita ne bawa ke arzuta a gobe kiyama. Wa min tafri'iha wa takmiliha, yana daga reshen ƙaunar Allah, yana daga abin da ke cika ta, alhubbu fillahi. In za ka yi ƙauna kuma na wani Allah, sai ka yi kaunata saboda Allah. Fa yuhibbu al-abdu ma yuhibbuhu Allah, sai bawa ya kaunaci duk abin da Allah ke so, min al-a'mali, na ayyuka, wal ashkhasi, ko na mutane, ko gangan jiki, ko na waɗansu. Wa yubghidu ma yubghiduhu Allah, ya kyamaci duk abin da Allah ke kyama, min al-ashkhasi, na mutane, kamar nau'ikan kafiran duniya, wal a'mali, da ayyuka kamar ayyukan sako, kisan kai, zina, caca, riba, damfara. Duk mutum ya kyamaci wannan dan Allah na kyamata su. Wa yuwali awliya'ahu, ya kaunaci waliyan Allah. Wa yu'adi a'da'ahu, ya tsani, ya kyamaci, ya ki abokanan adawar Allah, su ne kafirai. Wa bidhalika yakmulu imanul abdi wa tauhiduhu, da wannan ne imanin bawa da tauhidin sa yake cika. In ba wannan, babu imani, babu tauhidi. Kaunar Allah ita ce sama da komai. Duk abin da zaka kaunace shi, sai zanto reshe ne na me? Na ƙaunar Allah. Ma'ana in Allah ya yi izini a kaunace wannan abin, da haka kake son shi. Da zaka leka wata aya ta Alqur'ani ko wani hadisi na Annabi ya ce Allah ya haramta wannan abin, daga nan kai me? Ka daina ƙaunar sa kenan. Komin kusancinsa, mutum ne, wuri ne, lokaci ne, ko menene, ka daina kaunarsa. Mutum kamar wanda yake kafiri, lokaci kamar wato waɗansu ranaku na idin kafirai, an fahimta ko? Wuri kuma kamar waɗansu wurare na saɓar Ubangiji, gidan giya, gidan sinima, gidan mata, da sauran dukkan wani dandali da ake batsa da kaucewa umarnin Allah da na manzansa sallallahu alaihi. Duk abin da Allah baya yi da shi, to kai ma baka yi da shi. Alamar mummuni kenan, alamar mummuna ta gari kenan. Amma tikazu andad min al-khalqi, amma mutum ya riki kishiyoyi daga cikin halittu, yuhibbuhum ka hubbillah, yana ƙaunar su irin yadda ake ƙaunar Allah, wa yuqaddimu ta'atahum ala ta'atillah, har ya gabatar da da'a su bisa ga da'ar Allah, wa yalhaju bi dhikrihim, harshen sa ya rinka furta ambatan su, yana zikiri da sunan su yadda ake zikiri da sunan Allah, wa du'aihim, ko ya rinka kiran su yana roƙon su waɗansu bukatu. Fa hadha huwa shirkul akbar. Malai ce wannan shine babban shirka mai fitar da mutum daga musulunci. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai in zaka roka Allah kadai zaka roka, in zaka nemi taimako Allah kadai zaka nemi taimakon sa. Was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Ko roki Allah falalarsa, wanda ba Allah ba bai da ita, ballantana ya baka. Was'alullaha min fadlihi, ko roki Allah falalarsa. Da haka ba a roƙon wani sai Allah. Wannan abin ne in ka faɗa, sai dukkan wani wanda yake ganin girman wani wanda ba Allah ba sai ya ɗauka ka tsani wancan, kuma baya son ka faɗa ka, in ka faɗa ransa zai ɓaci. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan ka ce a kirayi Allah kadai, kar a haɗa shi da wani, a roƙe shi shi kadai, shi kadai ne ar-razzaq, shi kadai ne al-muhyi al-mumit, shi kadai ne fatirus samawati wal ard, shi kadai ne as-sami'ul basir, shi kadai ne ar-rahmanur rahimul malikul quddus salamul mu'min al-muhaimin al-azizu al-jabbar, mai dora targade in an samu targade din a kasuwanci ko a cikin menene, al-mutakabbiru, mai ji da kai. Waye sai ji da kai bayan baya da komai? Shi kadai ne al-musawwir, shi kadai ne al-khaliq, shi kadai ne al-khallaqul alimu, shine al-muta'al, mai jin girma.
Da ka ce me wannan siffofin kaɗai za a kiraya, sai a ce ka tsani sauran ne. Kaga wani baya son waliyan Allah ne fa. In ba haka ba dan me zai ce a kira Allah shi kadai? Yanzu kenan ka tsani waliyan Allah. Ishi ma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati, wanda zukatansu ba su yi imani da ranar ƙarshe ba sai su damu. Wa idza zukira allazina min dunihi, amma an ka kirayi wani wanda ba Allah ba, idza hum yastabshirun, sai ayi murmushi, sai ai wani ahali ne, ai ana tare, ai wani na tare da mu, wani na tare da su, sai ji daɗi. Ka ambaci wani wanda ba shi ba, ka yi tuntube, ka kirayi sunan wane, za ka yi rantsuwa ka rantsa da sunan wane, ka me ka da wani, sai ka ai wane masoyin waliyan Allah ne. To kun ga wannan shine kuskuren da jama'a take ciki, babban kuskure da mutane ke cikin, maza da mata, wanda gaba ɗaya shine abin da annabi ya yaƙa tsakanin shi da kafirai. Sun ce a kira Lata da Uzza da Manat, shine kawai sunayen da aka canja. Yanzu kowa in can waɗancan an kawo sunayen waɗansu gumaka, yanzu kuma aka kawo sunayen waɗansu ko salihan bayi. Su ma waɗancan ɗin idan ka tambaye su waɗanda suke kira, za su ce sunayen salihan bayi ne. Domin tun da farko mutanen annabi da suka rinka kiran Yagus da Ya'uka da Nasara da Wuddan wasu wa'an, dukkan su salihan bayi ne, kamar da hadisin Abdullahi da Abbas nuna cikin Bukhari. Salihan bayi ne masu yawan ibada, amma masu kiransu suka ce muna kiransu ne don mu fake da sunansu mu samu fada wajen Allah. Sun yadda akwai Allah, ba su yadda ba wai ta suka babu shi ba, amma ta suka wannan salihan bayi ne su kai mu ga Allah. Haka idan ka zo wajen mutanen jahiliya, asalin Allat a fassara ta biyu da malamai suka yi masa, waɗansu sun ce Allat wato kamar sun yi ta'anisi ne na kalmar Allahu, sai suka yi ta'anisin sa. Waɗansu suka ce Allat ɗin nan millatta yaluttu, sunan wani mutum ne wanda shi a lokacin jahiliya kana yaluttu sawiqa bil ma'i, yana zuwa ya samu garin alkama ya garwaya shi da ruwa ya yi kamar farau-farau, ya ajiye ya sanyi, yana baiwa waɗanda suka ziyarci ɗakin Allah a matsayin sadaka. Sai ya zama salihin bawa abin buga misali a zamaninsa. Da ya mutu sai aka yi mutum mutuminsa, sai ake roƙon shi. Idan an ce me yasa kuke roƙon shi, sai ce ba shi muke roƙa ba, mun san baya kashewa baya rayuwa, ai shi ma ya mutu, amma dai shi yana da fada wajen Allah tunda salihin bawa ne, muna kiran sunan shi ne ya kusantar da mu ga Allah. Shine Allat, afara'aytum Lata wal Uzza. To me bambanci da mutane abin da suke yau kenan? Da haka kiran wani wanda ba Allah ba shirka ce, babbar shirka. Allazi la yaghfiruhu Allah, wanda Allah baya gafarta in mutum ya mutu akai. Wa sahibu hadha shirki kad inqata qalbuhu min wilayati al-aziz al-hamid. Mai irin wannan shirka zuciyarsa ta riga ta yanke alaka da ƙaunar al-aziz al-hamid. Al-aziz mabuwayi shine Allah, al-hamid abun yabo a koyaushe. Wa ta'allaka bi ghairihi, zuciyarsa ta rataye da wani Allah, mimma la yamliku shay'an, cikin wanda baya mallakar komai a gidan duniya. Kasar da za a binne shi ma ba tashi bace ba, sashi aka rufe shi. Kuma dan Allah ƙarshen rishin mallaka, ka duba dai duk inda zaka gama da mutum, duk fa wanda zaka ce fa kowaye ka tabbatar zai mutu, saboda kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha. Ka san wannan fa, duk wanda ba Allah ba dai wato mutuwa na iya zake masa. Idan ya mutu ɗin nan fa baya da ikon komai, baya da kudura, baya da irada, baya da kudura, sai kai haka da hannunsa. In ka ajiye kuma hannun baya tasowa, sai ka taso da shi da kanka. Kuma ka zo kai masa tsirara, kai masa wanka, wanda rabon shi da wannan tun yana cikin zanen goyo. Yanzu dan Allah wani wali ne zai so a ga al'auransa in ba tilas ba? To amma idan ya mutu kuma sai an gani, sai an masa wanka, a juya shi yadda ake so, a ɗauke shi kan makarar da ake so, a yi masa likkafanin da aka ga dama ba wanda ya ga dama ba, a sa shi ramin da aka ga dama ba wanda ya ga dama ba. Ya zai da ransa? Inda a ce son samun kowane wali ne, tunda ana jingina waliyai ɗin nan zuwa ga cewa jikokin annabi ne, ai ya kamata ya maƙwabtaka da kabarin wa? Kabarin kakansa. To babu yanda za kawai aka binne shi ko a Kano ko a Kaduna ko a Zaria ko a Katsina ko a Aina Mali ko a wani wuri ko a Bagada, da babu yanda zai iya da ransa, ba a kai shi kusa da kabarin kakansa ba. Inda son samun sa ne a kai shi can, amma babu yanda zai yi. Ashe baya da iko, baya da kudura, baya da irada. Wa hadha as-sababu al-wahi alladhi ta'allaqa bihi al-mushrikuna sayanqati'u yawm al-qiyamah. Irin wannan igiya mara kwari da masu shirka suka yi riko da ita shine ƙaunar wani Allah, igiya ce da za ta yanke a ranar tashin kiyama. Ahwaja ma yakunu al-abdu li amalihi, daidai lokacin da bawa yake tsananin bukatuwa zuwa ga aikinsa da ya aikata. Wa satanqalibu hadhihi al-mawaddatu wal muwalatu bughdan wa adawatan. Irin ƙaunar da ta gudana a tsakanin su nan gidan duniya, ranar tashin kiyama za ta zanto adawa da kiyayya.
Wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar. Allah ya tsare mu. Mala ya ce wa lam anna anwa al-ibadati salasatu aqsamin. Duk wannan kafin mu shiga babin ita da mun shiga nasi kawai za mu karanta. Ku gane nau'ikan ƙauna guda uku ne. Al-awwal, nau'i na farko, mahabbatullahi allati hiya aslul imani wat tauhid. Ƙaunar Allah wadda ita ce asalin imani, ita ce asalin tauhidi. Asani, na biyu, al-mahabbatu fillahi, sai kuma ƙauna domin Allah. Kaga akwai bambanci tsakanin ƙaunar Allah da ƙauna domin Allah. Wa hiya mahabbatu anbiya'illahi, ita ce ƙaunar annabawan Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa tibaihim, da waɗanda suka bi tafarkin su, wa mahabbati ma yuhibbuhu Allah, da ƙaunar abin da Allah yake son shi, min al'amali, na ayyuka, kaman sallah, kaman zakka, kaman azumi, kaman zikiri, salatin annabi, hailala, istighfari, wal azminati, da zamuna, kamar ranar juma'a, kamar lokutan sallah, kamar ranar idi, kamar ranar Arfa da sauran lokuta, kamar daren lailatul qadri, kamar layalin ashar, goman farko na zulhijja, da sauran lokuta dai da Allah ke ƙauna. Wal amkinati, da wuraren da Allah ke ƙauna kai maka kaunace su, kamar Makka, kamar Muna, kamar Muzdalifa, kamar Madina, kamar Sham, kamar Masjidul Aqsa, kamar dukkan masallatai duk inda suke. Fi buyutin azna Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. A duk faɗin duniya ba inda Allah ya fi ƙauna irin masallatai. Masallacin da ya fi kowane masallaci, ya fi masallacin kowa, shine masallacin Makka, awwal baitin wudi'a lin-nasi. Sannan masallaci na biyu masallacin Madina, awwal masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin. Sannan masallaci na uku Masjidul Aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sannan sauran duk sauran sun zama ba duk da masallacinka da nawa da nashi da na kowane sheshi sun zama me sauran. Ai ba wai ɗaya ba, sauran waɗancan su ne masallatan da suka fi kowanne kenan. Ko ba haka ba ne ba? Akwai wanda zai ce ba haka ba ne? Kaga babu. Na Kuba ya ɗara su saboda falalansa shi ma, dan an yi saɓani kan awwal masjidin usra ala taqwa, amma dai duk dalilai sun nuna da shi da masallacin ɗakin Kaaba, amma dai shi bai kai waɗancan guda ukun ba. Ka fahimta da kyau? Saboda haka da wurare wa ghairihim, da wannan su, wa hadhihi tabi'atun li mahabbatillahi wa mukammilatin laha. Wannan kamar tabi'atun li mahabbatillah, wato wannan ƙaunar waɗannan wurare da muka ambata da waɗannan al'amura da muka ambata, kamar tana bin ƙaunar Allah ne, kuma tana zama tana cika ƙaunar Ubangiji ta'ala. Dan yana daga cikin ƙaunar abin da kake ƙauna, ka kaunaci abin da yake so. An fahimta ko? Abin da mutum yake so kai ma sai ka kaunace shi, to wa alamar kana kaunarsa kenan. Amma idan kana kaunarsa, ka yi da'awar kaunarsa, kuma sai ka kaunaci abin da yake ki, ya zama gaske kenan? Bai zama gaske ba kenan. Yanzu kana ƙaunar abokinka, amma sai kake ƙaunar wanda ya kashe babansa. Wannan ƙaunar ta zama gaske? Ai ba zai da ita ba. To kana ƙaunar Allah, amma kuma sai kake ƙaunar ababen da Allah ya haramta, kake ƙaunar waɗanda Allah baya ƙaunar su, kaman kafirai. Yanzu ƙaunar ka da Allah ta zama cikakkiya kenan? Ba ta zama cikakkiya ba. Da haka dai nau'in ƙauna na biyu shine ƙauna domin Allah. Athalis, nau'i na uku, mahabbatun ma'allahi, ƙauna tare da Allah. Kaga ƙaunar Allah, ƙauna domin Allah, ƙauna tare da Allah. Menene mahabbatun ma'allahi? Wa hiya mahabbatul mushrikina li alihatihim, shine ƙaunar da masu shirka suke wa allolinsu, wa andadihim, da kishiyoyinsu da suka sama Allah, min shajarin, sawa'un bishiya ce, wa hajarin, ko wani dutse, wa basharin, ko dan adam, wa malakin, ko wani mala'ika, wa ghairiha, ko waninsu. Wa hiya aslu shirki wa asasu. Wannan ko shine asalin shirka, ka kaunaci wani tare da Allah, ka daidaita su daidai wa daida. An fahimta da kyau? Kaunar wani tare da Allah, daidaita shi daidai da Allah, wannan ya zama mai kenan? Shirka kenan. Wa huna qismur rabi, malai ce akwai wani kashi na huɗu, wa huwa al-mahabbatu at-tabi'iyya, shine ƙauna ta ɗabi'a, allati tatba'u ma yula'imu al-abda wa yuwafiquhu, wanda take bin abin da ya dace da ɗabi'ar bawa ko abin da bawa yake so, min ta'amin, na abinci, wa sharabin, ko abin sha, wa nikahin, ko mace, wa libasin, Ko tufafi, wa ishratin, ko wata mu'amala, wa ghairiha, da wannan sa. Wa hadhihi idza kanat mubahatan fa in a'anat, wannan dukkan su ƙauna ce ta mubah, abu ne wanda yake halal ne mutum ya so abinci, wani nau'i na abinci, halal ne ya so wani nau'i na abin sha, matuƙar ba haramun ba ne ba. Shi wannan abin yana nan a yadda yake kenan na asalin sa, ƙaunar su ta zama halal kenan. Fa ina a'anat ala mahabbatillah, waɗannan al'amura da suke na halal in sun dace da ƙaunar Ubangiji, in sun taimaki mutum wajen bin Allah wa ta'atihi, da yi masa da'a, dakhalat fi babil ibadati, to su ma sai su shiga cikin babin ibada. An gane ko? Kamar wanda yake ƙaunar yayi barci da rana, ƙaunar ka na kai barci da rana bayan azhar ko bayan la'asar, wannan abu ne wanda an halatta maka shi, babu haramci. Amma idan ya zanto manufar ka na kana ƙaunar barcin rana saboda daddare ka samu rarar lokaci wajen zikiri da tahajjudi, wannan barcin da kai ya zama mai kenan ibada. Inna wala malu bin niyyat, sai kai barcin a baka lada kuma kenan. An gane ko? Wa in saddat an zalika, in ko kai amfani da waɗannan ababen da aka ambata, nau'in abinci ko abin sha ko menene, wannan abin ya kasance ya kautar da kai ga barin biyayya ga Allah, wa tuwsila biha ila ma la yuhibbu Allah, kuma ka mayar da su wasila zuwa ga abin da Allah baya so, to dakhala fil manhiyat, to abin sai ya zama to kenan kamar shi kansa haramun ne. Kamar mutum ya kwanta barcin rana, manufarsa dan da daddare ya samu ranar lokaci ya tafi sata, da daddare ya samu wadataccen lokaci ya tafi marhaba sinima. Da haka ya ce bari ya yi barcin rana ya dan shakata saboda daddare ya samu ranar lokaci. To wannan barcin shi kansa menene? Zunubi ne akan sa kenan. Kamar ya je ya zaɓa kuma shi ma kuma ya zama zunubi kenan. Amma da ce baya da niyyar wani abu na alheri ko kishiyansa, ya barcin sa da rana halal ne kawai, ba laifi yayi, ba laifi ya ki. Amma in yayi da manufar ya samu damar aikin da daddare, kaga ya zama ibada. Yayi da manufar daddare ya samu damar ya je ya sata, ya tsallaka katangar mutane, ya tafashi da makami, kaga ya zama mai kenan, laifi kenan. Wa illa baqiyat min aqsamil mubahat. To ina jin kila wannan bayanin zai fayyace mana me ake nufi da wannan babin gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wal ladina amanu ashaddu hubban lillah. Mun karanta wannan. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ila qawlihi ahabba ilaykum minallahi wa rasuli. Abin da yake nufi, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ubangiji ce kul ka ce da su in kana aba'ukum, idan mahaifanku maza sun zanto, wa abna'ukum, ko ƴaƴanku, wa ikhwanukum, ko danginku yayye ko kanne maza ko mata, wa azwajukum, ko matanku, wa ashiratukum, ko ƴan uwanku waɗanda suke ta fuskar uwa ko ta fuskar uba, wa amwalu niktaraftumuha, ko waɗansu dukiyoyi da kuka tara su, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko wata harkar kasuwanci da kuke jin tsoron tasgaranta, karewarta, ci bayanta, wa masakinu tardawnaha, ko waɗansu gidaje da kuka natsu da su. In waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan ababai sun zanto ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, shine abun ƙauna a wurin ku sama da Allah, sama da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, sama da jihadi gwagwarmaya dan tabbatar da hukuncin Allah a ban kasa, fatarabbasu, to ku jira, hatta yati Allah bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Al'amurra guda takwas Ubangiji ya ambata. Aba, iyaye kenan, abna, ya'ya kenan, ikhwan, yan uwa kenan, yayi ko kanne, azwaj, mata kenan, ashira, wato su ne sauran dangi kamar na fuskar uwa ta fuskar uba, amwal, dukiyoyi, kowace irin dukiya, ta kuɗi ko ta kayan noma ko ta dabbobi, kadara, filaye, gonaki da sauransu. An gane ko? Tijara, wato nau'in kasuwanci da ake yi, wani harkar ka ta tijara da kake, ko fatauci ko a zaune a gida. An gane ko? Masakin, sai gidaje. Waɗannan suna nau'ikan guda takwas da kowane ɗan adam yake bukatuwa zuwa gare su. Galibin abin ƙauna a duniya yau waɗannan ne. A ciki kuma wanda aka fi ƙauna gaba ɗaya? Kuɗi. Wani zai iya haƙura da mace da yaya akan kuɗi, saboda haka su ne kan gaba. Kuɗi.
Da kuma sauran gidaje da abin nan, wannan duk abin nan ne, kadara ce. To waɗannan al'amura gaba ɗayan su ka ya zanto kana ƙaunar su babu laifi, amma ya zanto ƙaunar su ta biyo bayan ƙaunar Allah. Abin nufi, ɗaya daga cikin waɗannan, iyayenka ko ƴaƴanka ko matanka ko danginka, ɗaya daga cikin su kar ya kautar da kai daga tafarkin Ubangiji, ya maka umarnin da ya saba wa na Allah ko na manzan Allah, kai kuma ka bi shi dan kawai kana ƙaunarsa saboda dangantakar. Idan kai haka, Allah sai fitar rabbasu. Ha kuma kar dukiyarka ko wani gida da kake zaune da shi ka natsu ya hana kai wa Allah da'a, dukiyarka ta hana kai wa Allah da'a, san ta ya zanto shine sama da san Allah. Ka ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, ko ka fitar baka yadda Allah ce kai ba, ko ka tashi neman ta ka nema ba ta hanyar da Allah ya tsara ba, ka so ta kenan sama da Allah. Kai ma Allah ce maka fitar rabbasu, ku jira dai lokaci yayi. Duk abin da zaka amfana da shi sakamakon ƙaunar waɗannan ababen yana da lokaci, shine lokacin rayuwarka. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wani lokacin tun kana da rai Allah bai kashe ka ba, ga abin kuma ba yadda zaka yi da shi. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Tun wani a karɓi ransa da sauran jinin jikinsa, wani kuma bayan ya riga ya tsufa ya ta karkwashe. Tun da kai ne za ka yi signing a kan cek ɗinka a ji a fito da kuɗi a banki, yanzu hannunka rawa yake, sai dai ka yi dangwale ko ɗanka ya a madadinka. Hannunka baya iya riƙe alƙawali, iya alƙalami yana karkarwa. An daina yayinka, ka yi expire tun kana da rai. ‘Ya'yanka duk sun gaji da kai, dole ce kawai ta sa ake zaune da kai. So suke a waye gari a yi yamma, a yi maraicen da babu kai. In ka mutu sai su yi ajiyar zuciya, mun huta. Ba jigila da safe, jigila da yamma, ba a sa ran zaka farfado. Kowa ya gaji da kai, matarka duk sun gaji da kai. Abinda suke kawai suna zaman jiran gado ne, ba wata ƙauna da suke maka ta fi sabilillahi, ta don Allah ce. Ƙauna ta fi sabilillahi ita ce ƙaunar da matar talaka take wa mijinta, ba da ko kwabo, yadda ke ta mata bala'i kuma tana nan. Amma wannan ita lissafi take, in ka mutu nawa ne. Duk gidajenka ta fi ka sanin gidajenka. A kowace unguwa lokacin da direba zai kai ta baka sani ba. Ta tafi gidan suna sai a ce da Allah biya da mota gidan Alhaji, an ce yana da gida unguwa kaza, sai a kai ka ta gani, a kai can ta gani, duk ko ina ta lissafi, suna lissafi ita da 'ya'yanta, ita ma waccan ta wancan suna lissafi ita da 'ya'yan can ɗakin. Ana ta ƙirga kwanakin ka, jira ake kawai ka mutu. Kai baka ba Allah ba, kai ba ka samu dukiyar ta halal ba, kai baka more wa dukiyar ba, gashi nan ana maka lissafin mutuwa. Ba a tunanin me zaka tarasa a can wurin, wannan kai ta shafa, kai dai ka mutu ka ba su waje kawai. To idan baka ba Allah da dukiyar ka ba, me zaka cewa Allah gobe kiyama? Wace hasara ta wuce wannan? Sai mutum ya yi ta abin nan, dukiya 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 dukiya, sai ka tara ka tara, to kuma ka yi me daga nan gurin? Ba ka da kwanakin da zaka ci. Ya kamata in ka tara miliyoyi ka tara kwanakin da zaka hole. Amma dan girman Allah, duk wanda wata riba ta kubuce masa ta 5,000, ta 10,000, damuwa yake fa. Amma in sallar asar ta kubuce masa cikin jam'i baya jin damuwa, baya gizo. Sallan asubahi ta kubuce masa cikin jam'i baya gizo, baya damuwa. Amma ya samu abin nan, ya samu hasarar 5,000, 10,000, ai nan sai an canza cefane a gidan. Akwai wanda ke canza cefane fa ba wai dan ya samu faɗuwa ba, a an saba ana samun riba ta 50,000, a rannan sai aka samu 20,000 ko 15,000. A rannan kowa taɓa shi sai ya zage shi, gari ba kyau, mutanen gida ma sai sun ja jikinsu, cefane sai sun ga wani iri daban. Dan Allah, wace irin bijirewa bawa ke wa Ubangiji? Kai mai da dukiyar. Ibn Taymiyya ya ce su kuɗi larura ne, dole a so su. Yace to amma larura ce daidai da banɗaki, ka ɗauke ta daidai da banɗaki. Ka san ba a gida a manta da banɗaki, haka ba a rayuwa a manta da neman kuɗi. To amma banɗaki ya ce idan ka shiga kai qada'ul haja, ka biya bukatan ka, ka kama ruwa, zama a ciki ya zama mai sakarci, ya zama shirme. To haka dukiya idan ta wuce dolan rayuwa, ga gida ga mota, gidan fa ba ɗaya ba, ga mota ko ba ɗaya ba, ga kaza ko ba ɗaya ba, to sauran da za ka yi ta yaki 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 kuma ya zama mai yaren Shekul Islam Ibn Taymiyyah kenan da ya to a karni na bakwai. Yanzu mutane yanzu ba za su fahimci wannan yaren ba, ba sa jin wannan harshen. Eh.
Da haka Ubangiji ya ce in ɗaya daga cikin waɗannan al'amurra su kuke ƙauna sama da Allah da manzansa, sama da yin jihadi, shine gwagwarmaya don yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Wallahi ko alama kuɗi ba sa zama aibi idan mutum ya neme su, matuƙar zai nufaci Allah da su. Ya kwatanta irin abin da su Abubakar Siddiq suka yi, su Umar dan Khattab suka yi, su Usman Zunnurain suka yi, dukkaninsu 'yan kasuwa ne. Aka koro hadisi ga Umar dan Khattab, ya ce kai ban san wannan hadisin ba. Aka ce a kai da baka sani ba, ga wani ba ya sani, wani ba ya sani. Ce yanzu annabi ya faɗa wannan, ya ce eh, ya ce alhani anhu as-safqu fil aswaq, ya ce harkar kasuwanci ta sa bana na lokacin da aka faɗe shi. Ka zo suka tare shi, suna son su ba shi riba dan ya babba su, wancan a ba shi tirela ɗaya, wancan a ba shi biyu, wancan a ba shi uku, shi ma zai nemi abinci. Suna son su ba shi riba kan abin da ya sa. Suka bayar da riba, ce ku ƙara mu. Suka sake bayarwa, ce ku dai ƙara. Suka bayar, ce ku ƙara. Ka ce kai waye zai ƙara ma? Duk Madina ba wanda ya sai ƙara maka. Yace haka kuka ce, ina da wanda zai ƙara mun sama da abin da kuka faɗa. To ya baka nawa? Yace ninka mun so 700. Waye shi? Ba wanda ya sai maka wannan. Sai masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yace gaba ɗaya na bayar fi sabilillahi, ba na son ko kwaban kwara ba talakawa tunda ana cikin wahala, abincin ya yanke a ba su. Amma yanzu fa yadda yan kasuwan suke, idan abin ya yanke a kasuwa ya ga ya fara yankewa, sai ya sake bayar da kuɗi a je a saye na hannun ƙananan yan kasuwa ya sa a sto. Dan girman Allah, wata irin zuciya ce? Ka rayu da wa? Idan kai gida ba a unguwar da ba kowa, ba ka iya rayuwa sai talakawa sun tare a unguwar. Sai ka gina gida, ka san idan ka je can ka zama ribar yan fashi da makami, da haka ba za ka abin nan ba. Kullum gana zuwa a zagawa ce ai mutane sun fara tarewa, ai kudancin ma dan mutane ne, yammacin ma dan mutane ne. To an yi masallaci ana kiran sallah biyu, Allah akalli ya zarge ma lokacin barci, saboda baka iya barci sai an kiran sallan farko, ka san gari ya fara kyau. A yi na biyu, to hankalinka zai kwanta. To baka iya tarewa a gida fa sai sun zo wajen, kuma su ne za ka gallazawa. In ka kashe su ka rayu da wa? Dan Allah idan ka musguna wa wanda kake tare da shi, to wa za ka burge? Tunda idan kai kuɗi kana son ka shiga mota, kana son ka sa riga, kana son ka yi gida, kana son ka auri mace kyakkyawa, ba shine da abin da mutane suke so ba? Kyakkyawar mace da za a ce duk Kano san kowa kyan wanda ya rasa, ga ta da karan hanci, ga kaza, ga iya kare dan kwali. To waye zai faɗa in duk mutanen sun mutu? Wa za ka burge? Wa zai ga motar ya ce kai motar Alhaji ba dama, ka kashe shi baya tunanin motar ba. Yunwa in mota ta wuce ma bai sani ba, da motar katako da bambalasta duk ɗaya ce a wurinsa. Wa za ka burge? To ba gara ba ka ɗan saki ya shakata ma ka burge shi din, tunda kai burgewar kake so. To ka ƙyale a rayuwa da dan ka burge, dan girman Allah, inda mutum na da tunani. Ya kasance inyamurai sun fi mu tunani a harkar kasuwanci, inyamurai sun fi mu tunani, za su duk su taimaka yan uwansu su yi gaba. Mu ko za mu so mu gallaza yan uwanmu, za mu so mu susu yan uwanmu. Inyamuri da babban da na kasan kowa so yake taimaka dan uwansa. Na kasa idan an dora shi kan amana zai riƙe karkadan, ba zai wasa da ita ba. Na saman ko baya kyashin ya bayar. To mu kuma da na kasan da na saman da na kasan duk mu zama haka, har sai sun ƙwace harkokin kasuwanci daga wurin mu gaba ɗaya, inda babu su da sun shiga. Da gaba ɗaya ba inyamuri a san, yanzu kuma inyamurai sun shiga, ko mu muka buɗe musu hanya suka shiga. Yanzu kai idan ka je ka so Taurus daidai na mashina Vespa ɗin nan, in za ka je ka so a wajen inyamurai a kudu, tunda suke suka wasu daga waje, ba za su baka ba kai dan arewa, dole sai dai inyamuri dan uwansa ya kawo nan ka saya a hannun inyamuri. Kayan stationery store, irin kayan abin da suka shafi littattafai, exercise, biruka da menene, duk gaba ɗaya a hannun yan kudu yake, mutan yamma, Yarbawa, mutanen Ilorin da ina ne. Kai dan arewa idan ka je sowa babu yanda za a yi su sayar maka, sai dan uwansu zai je daga nan ya so ya kawo nan, sannan kai ka saya a wajensa. Duk kowace abin nan, kowane ma'abuta addini sun yarda da yan uwansu, amma musulmi ne bai yarda da uwansa ba. Idan ka sai ai duk mutane sun lalace, da haka ba zan yi kaza ba, fara ƙoƙari ka zama tubalan da za a gyara da kai mana. Ka yi da kyakkyawan niyya din mana, ka jarraba mutum 10 alal akalla ce ka samu na biyu na gari, sai ka ci gaba da su. Takwas ɗin da suka cuce ka ba abin da zai rage ma a dukiyarka. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin.
An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yu'minu ahadukum, ɗaya daga cikin ku bashi zama mai cikakken imani, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na zanto ni ne mafi kaunatuwa a wurinsa, min waladihi, sama da ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wan nasi ajma'in, sama da dukkan mutane gaba ɗaya. Babu yanda za a yi ɗaya ya zanto mai cikakken imani har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanto shine abin ƙauna a wurinka sama da ɗanka da iyayenka da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Wani hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisin na Umar shi kuma ya ƙara bayani, har sai ya zanto manzon Allah shine abin ƙauna a wurinka sama da ɗa, sama da iyaye, sama da mutane, sama da kanka ma. Kana ƙaunar manzon Allah sama da yadda kake son kanka kai. Sai in kai haka ne ka zanto mai cikakken imani. To malamai sun yi saɓani, an kore imani, babu imani sai ga wanda manzon Allah zanto shine abin ƙauna a wurinsa sama da kaza da kaza da kaza zuwa ƙarshe. To wannan shin an kore asalin imani ne ko an kore cikar imani? Shi ne suka ce an kore cikar imani ne, amma mutum na iya samun asalin imani da zaran ya furta kalmar shahada. Amma samun imani ya haɓaka ya ci gaba a zuciya har ya zanto manzon Allah ne abin ƙauna wurin ka sama da duk abin da aka ambata, wannan wani abu ne da ke iya samuwa a hankali a hankali, ta hanyar karatu, ta hanyar ayyuka na gari da sauransu, sai ka ga wannan yana ƙara haɓaka. Amma karan farko a ce kowa ya samu wannan, a'a. Mutane inda zaka tara mutum 10 musulmi, sai ka samu matsayin wani ta fuskar imani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani. Ashe abin da ake korewa cikin hadisin shine cikar imani, ba wai asalin imani ba. To baya ga haka kuma ita cikar imani ɗin nan kala biyu ce. Suka ce akwai alkamal, cika wadda take in ba a same ta ba yasirul insani mazmuman wa maluman, za a zargi mutum. Akwai cika wadda samunta ita kuma wato mustahabi ne, rashin samunta baya sa ka zama abin zargi, sai dai ya kubuce maka lada. Rashin cika din ba ita kanta guda biyu ce. To wace ake nufi a nan gurin, ta farko ko ta ƙarshe? Ta farko. Ma'ana dukkan wanda annabi bai zanto shine abin ƙauna a wurinsa sama da duk abin da aka ambata ba, to imaninsa bai cika ba. Cika nau'i na farko, wato kaga a nan gurin rashin cikar aibi ne kenan a wurinsa. An fahimta ko? Walahuma anhu, hadisi na gaba daga Anas dan Malik, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tana da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: salatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Annabi tana da amincin tabbata gare shi ce al'amurra guda uku wanda duk suka tabbata aka tattare da shi ya samu ɗanɗanon imani. Farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah da manzansa su zanto su ne abin ƙauna wurin bawa sama da duk abin da ba su ba. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya kaunaci mutum baya kaunarsa don wani abu sai don Allah. Kana ƙaunar dan uwanka musulmi ba dan komai ba sai dan kasancewarsa musulmi, ko da ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba, ko da ya saba ma ko da bai saba maka ba, laifukan da ya maka kai ka haƙura, matuƙar yana biyayya ga Allah, yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaunar da ba gina ta ba akan dukiya ko bayar da hannun jari kenan. Wa an yakra an ya'uda fil kufri, kuma mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci, ba'da iz an qazahu Allah minhu, bayan Allah ya tsamar da shi daga kafircin nan, kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kama yadda yake kyamatar ayi wurgi da shi cikin wuta. Wanda wannan ke nuna dukkan abin da aka ce ko shirka ne ko bid'a ne ko zalunci ne, sai mutum ya nisance shi, dan wannan shine kyamatan abin da zai kai mutum zuwa ga kafirci. An gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, la yajidu ahadun halawatal imani hatta, ɗayan ku ba zai samu zaƙin imani ko ɗanɗanon imani ba hatta har sai yayi kaza kaza, aka zana waɗancan al'amura guda uku, ila akhirih, zuwa ƙarshen hadisi. An gane ko? Wato ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah ta zanto ita ce sama da komai. Sannan kuma ka so dukkan wani mutum dan uwanka musulmi ba dan komai ba, dan yana son Allah, dan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yana son Qur'ani, dan yana son hadisi, dan yana son rayuwa irin rayuwa ta sahabbai da tabi'ai. Sannan ka kyamaci duk abin da aka ce saba ma Allah ne. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala: man ahabba fillah wa abghada fillah wa wala fillah wa ada fillah fa innama tunalu wilayatu Allah bizalika.
Fa innama tunalu wilayatullahi bidhalika wa lan yajida abdun ta'amal imani wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalika wa qad sarat ammatu mu'akhati an-nasi ala amri ad-dunya wa dhalika la yujdi ala ahlihi shay'a. An karɓo magana daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ce man ahabba fillahi, dukkan wanda ya ƙauna domin Allah, wa abghada fillahi, kuma ya gina kiyayya don Allah, ya kaunaci masu ƙaunar Allah, su ne mummunai maza da mata, ko da garin su ya sha bamban, launin fatan su ya sha bamban, kabilar su ta sha bamban, yana ƙaunar su don kasancewar su musulmai. Wa abghada fillahi, kuma ya kiyayya don Allah, ma'ana ya kyamaci waɗanda suke kafirai, ko da garin su ɗaya, launin fatar su ɗaya, kai ko da ciki ɗaya suka fito. Wa wala fillahi, kuma ya taimako don Allah, wa ada fillahi, kuma ya adawa don Allah, ma'ana ya kaunaci waɗanda, ya taimaki waɗanda Allah ce a taimake su, suna ƴan uwanka mummunai, ya yi adawa da dukkan kafirai dan kasance su sun bijirewa Allah, sun bijirewa manzon Allah. Fa inna ma tunalu wilayatullahi bidhalika, ya ce ana samun walitakar Allah ne ta hanyar haka. Mai yin wannan shine waliyin Allah haqqan. Walan yajida abdun ta'amal imani, bawa ba zai samu zaƙin imani ba, wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu, ko da sallarsa da azuminsa ya yawaita, hatta ya kona kazalika, har sai ya zama kamar yadda muka ambata a baya. Ahabba fillah, abghada fillah, wa wala fillah, wa ada fillah, sai ya zama haka ne zai samu zaƙin imani. Sallah kadai ba tare da kyakkyawan aqida ba za ta sa ka samu zaƙin imani ba. Mutum yana sallah ma yana kallon mota, yana sallah yana waiwaye waiwaye, yana sallah yana soshe soshe, bai san me yake ba. Da an zo so yake ayi maza a kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya samun hutu sai a cikin sallah. In abu ya dame shi sai ce a shiga sallah za a samu hutu. Arihna biha ya Bilalu, Bilal hotar da mu ka yawo mana sallah mu shiga dan mu samu hutu. Mu ko yanzu wai ba a samun hutu sai an yi ta an gama. Sai mu ce alhamdulillah ina dai samu na sauke farali. Ma'ana ba dan tilas ba da baka yi ba kenan. Ka yi ta ba dan ƙauna ba, dan ya zama dole, wato dole gida ta yi mai in ta ki sai ta tausa. Abdullahi da Abbas ce ɗaya ba zai samu zaƙin imani ba ko da sallarsa da azuminsa sun yawaita sai in ya zanto abin da muka ambata baya. Wa qad sarat ammatu mu'akhatin nasi ala amri dunya, ya ce yanzu da yawa daga cikin yan uwantakar mutane ta zanto akan al'amuran duniya ne. Duk inda ka ga wani da wani sun haɗu, ba galibi ba sun haɗu ba ne don su ciyar da addinin Allah gaba, su gyara makarantar islamiyyar unguwarsu, ana ƙarancin malamai, ba littattafan da ɗalibai za su karanta, babu bancina, babu chalk, babu ajujuwa, ba wannan ke tara mutane ba. Ba wai maganar masallacin su ba, su gyara masallaci a unguwarsu ko su samar da masallacin, ba wai maganar gidan giya da ke unguwar ba ya za a tashe shi, ba maganar gidan sinima ya za a tashe ta ba, ba maganar gidan mata ya za a tashe su ba, ba maganar wani mutum da ya buɗe kantin aski na shaidanci yake wa samari ya za a tashe shi ba, a kawo wanzamin asali, duk ba wannan ke haɗa mutane ba yanzu. In ka ga sun haɗu harkokin duniya su ne kawai, wannan ba ruwansu da shi. Galibi haɗuwar mutane, Abdullahi da Abbas, ta kasance akan al'amuran duniya ba kan al'amuran lahira ba. Wa zalika la yujdi ala ahlihi shay'a, ya ce wannan kuwa ba zai haifarwa da mutane masu shi komai ba. Haɗuwa kan wani abu da ba na Allah ba, abin da za ku kulla akai. Duk haɗuwar da ba haɗu dan Allah ba, ƙarshe sai ta zanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kowa da kuka da kowa kenan. Rawahu Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari ya rawaito wannan. Wa qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya faɗa fi qawlihi, cikin faɗin Allah ta'ala, wa taqatta'at bihimul asbab. Wato ayat da muka karanta dazu cewa alaka za ta yanke tsakanin mabiya da waɗanda aka bi. Kala sai ce almawaddatu, abin da ake kira da al'asbabu shine almawadda, wato ƙauna da ke tsakaninsu da juna za ta yanke ta koma ta zanto kiyayya. Allah ya tsare mu. Fihi masail, cikin wannan babu akwai matsaloli. Al'ula ta farko, tafsiru ayatul Baqara. Mas'alan farko mun fahimci tafsirin ayatul suratul Baqara, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan ko. Na biyu, tafsiru ayati Bara'a, mun samu tafsirin ayan nan ta cikin shine kul in kana aba'ukum wa abna'ukum zuwa ƙarshe. As-salisa, mas'ala ta uku, wujubu mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam, wato wajibcin ƙaunar manzon Allah ala nafsi wal ahli wal mali, gabatar da ƙaunar manzon Allah akan ƙaunar dukiya, akan ƙaunar ƴaƴa, akan ƙaunar iyali, akan ƙaunar kai. Arrabi'a, Mas'ala ta huɗu, anna nafi al-iman la yadullu ala al-khuruj min al-islam. Kore imani wani lokaci baya nufin fita daga musulunci. Da aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsihi, baya nuna fita daga musulunci, sai dai kore kamalar imani ne. Haka la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Al-khamisa, ta biyar, anna lil imani halawatan wa qad yajiduha al-insanu wa qad la yajiduha. Wato shi imani yana da ɗanɗano, yana da zaki. Wani lokacin bawa na samun wannan in ki imaninsa ya girma, wani lokacin bawa kuma na rasa wannan. Ibn Taymiyya yana da maganganu masu kyau kan wannan. Haka Jalaluddin Suyuti yana da maganganu masu kyau kan ɗanɗanon imani, cewa abu ne wanda jinsa ake yi idan mutum ya kai matsayin. In imani ya bunƙasa cikin zuciyarka, ɗanɗanon kake ji. Har ɗaya daga cikin magabata ke cewa wallahi inna lana'ishu fi sa'adatin law alima biha al-muluk lajaladuna alaiha bisiyo. Yace muna raye cikin wani arziki da sarakunan duniya sun sani, da sun zare takobi da kan sakali sun yaƙe mu dan su ƙwace. Ita ce halawar imani da zaƙin imani. Ba ka da kokobo amma kana jin ɗanɗanon in imani ya kan mama cikin zuciya. السادسة، مسألة تشدة، أعمال القلب الأربع التي لا تنال ولاية الله إلا بها. Waɗansu ayyuka na zuciya guda huɗu shine المحبة في الله، البغض في الله، الموالاة في الله، المعاداة في الله. Cikin asar da Abdullahi dan Abbas, ba a samun walitakar Allah sai da su. Wala yajidu ahadun ta'amal imani illa biha. Ɗaya ba zai samu zaƙin imani ba sai da su. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, fahimu sahabi lil waqi, yadda sahabin annabi ya fahimci waƙi'in rayuwarsa, ya gane yadda rayuwar mutane ta zama daga baya, bayan da an gina ƙauna dan Allah sai zanto ƙauna dan duniya. Anna ammata almu'akhati ala amr dunya, ta yadda yawan kullace kullacen abin da ke hada mutane shine kawai al'amuran duniya. As-samina, duk wanda ka kira wani abin da za a kulla addini gaba sai ya rinka jin nauyin jiki, ba ya iya halarta. Ya yi ta duba agogo, ƙarfe nawa, ya za a tashi, yaushe za a fara. Amma in aka ce a zo ya za a kulla, mu buɗe wani kamfani, mu buɗe ko daidai da ruwa ɗin nan, ba mutane suna wahalar ruwa ba, ya za mu buɗe wata rijiya mu rinka sayar da ruwa mu gallaza a jama'a. Wannan tun ƙarfe 6 ma in ka ce a haɗu a yi mitin za a yi, kuɗi za a samu. Amma da ka ce a gyara islamiyya, a gyara masallaci, kowa ba zai zo maka ba sai ƙarshen lokaci. Kuma in ya zo kai da ka kira shi ganin ke kai yawa gata, bayan kansa yawa gata fa. In dai akwai shugaban mitin, duk wanda ka kira mitin dan addini, wai in ya zo wajen kai yawa gata. الثامنة، مسألة تتقوس، تفسير وتقطعت بهم الأسباب، تفسيرا وتقاطعت بهم الأسباب. التاسعة، مسألة تترى، أن من المشركين من يحب الله حبا شديدا. Cikin mushrikai akwai waɗanda suke ƙaunar Allah ƙauna mai tsanani, sai dai duk tare da haka fa sun haɗa ƙaunar shi ɗin da ta wani, sai yasa aka ce musu sun yi shirka. Al'ashira, mas'ala ta 10, alwa'idu ala man kanat samaniyatu ahabba ilayhi min dinihi. Wato barazana ga mutumin da ya zanto nau'ikan ababai guda takwas ɗin nan da aka ambata cikin suratul Tauba suka zanto su ne ababen ƙauna wurin shi sama da addinin sa. Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, anna man ittakhadha niddan tusawi mahabbatuhu mahabbat Allah fa huwa shirkul akbar. Dukkan wanda ya riƙe wani kishiya ya daidaita shi da Allah wajen ƙauna, to wannan yayi babbar shirka. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Yake cewa wani lokacin harkokinsa na neman abinci sukan sa har baya zuwa waɗansu wurare na ibada kamar karatu, har wannan neman abinci ya sa wato rauninsa wajen waɗannan ibadoji ya yawaita ƙwarai da gaske. To shi ma zai shiga ƙarƙashin ayar da aka karanto kenan. Mu gane cewa shi ilimi na addinin musulunci wato neman sa tilas ne. To amma akwai ilimi da yake na tilas din, shi na abin da zaka bautata ma Allah da shi, gwargwadon abin da zaka yi ibadarka da shi ta yau da gobe, wannan neman sa ya zama dole. Amma a ce kowa sai ya zama malami, wannan shari'a ba ta wajabta kowa ya zama malami ba. Ba za a ce ba misali dole sai ka haddace Qur'ani ko rabin Qur'ani, kowane ɗaya daga cikin musulmai maza ko mata, ba inda Allah ya ce haka ko manzon sa. Abin da ake buƙata, abin da zaka bauta Allah da shi ya zanto ka san shi. Ba ka zantowa abin zargi sai in ya zanto neman abincinka ko sana'arka ya hana ka neman ilimin da ya zama wajibi ka sani don bautar Ubangijinka, ka jahilce shi dan saboda kawai harkar neman abinci. To a lokacin da neman abincin ka ya zama zargi, dan ka zo duniya kenan dan ka zama bawan ciki, bawan riga, bawan gida, bawan mace. Ka zo ne dan ka zama bawa na Ubangiji, ka zanto mai ibada. To a wannan lokacin neman abincinka kar ya hana ka neman abin da yake dole ka sani ta fuskar ibadarka. Amma idan ka san farlin ainihinka, abin da yake ibadanka ba ta gyaruwa sai da shi, abin da ya karu akan ilimi wannan nafila ne.
Wannan shine bayani game da wannan. Wannan kuma yake cewa yana tare da mahaifiyarsa da ko matarsa, to sai ita mahaifiyarsa ta nuna ba ta ƙaunar wannan matar tasa, har tana nuna sai ya sake ta. To shi kuma yana ƙaunar matarsa, to yanzu ya zai kenan? Kaunar iyaye kan yana ƙaunar sama da ƙaunar ko mace, kowace mace, yana sama da ƙaunar kowace mace. Ko biyayya gare su cikin abin da bai zama sabon Ubangiji ba wajibi ne. Abin da duk bai zama sabo ba kamar ya zama ja'izi kenan. Saki kuma shi wani abu ne wanda ba za a ce masa haramun ba, tunda ubangijin da ya shar'anta aure ya shar'anta saki. Abin da ya kamata shine ka bincika, shin akwai wani laifi da take mata? In babu wani laifi da take mata, ko in akwai, sai ka ƙoƙarin samar da sulhu tsakanin su. In duk kayi ƙoƙari a biya citura, to babu yanda za ka yi, dole ka sake ta. Saboda ƙarshe abin da zai faru shine ita za ta yi fushi da kai ku rabu. To ƙoƙarin samar da sulhu dai shine abin da yafi. Ya halatta mutum ya kaunaci abokanansa waɗanda yake ya san fasikai ne? Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce alakar ka da mutane wajen ƙauna ko rashin ƙauna alaka ce guda uku. Waɗanda za ka kaunace su cikakkiyar ƙauna su ne salihan bayi wanda annabawa na sama da su, inda wajen salaha ne ba kamar annabawa da manzanni, sannan sauran salihan bayi da suka biyo baya da dukkan waɗansu waɗanda suke waliyan Allah ne, suna ƙauna Allah da manzansa. Wannan wajibi ne ka kaunace su cikakkiyar ƙauna da babu wani tsana a ciki. Ko da suna da waɗansu laifuka, an samu rinjayen ayyukan su sun mantar da wancan laifukan nasu, to da haka kai zaka kaunace su ne gaba ɗaya, ƙaunar da babu kyama tattare da ita. Na biyansu su ne waɗanda za ka tsane su, ka yi adawa da su, su ne kafirai waɗanda ba su shiga musulunci ba ko sun shiga sun fita. Nau'ikan kafirai, Yahudu, Nasara, Majusawa, Maguzawa, duk za ka musu ƙauna, ƙauna ta ƙarshe, ƙaunar da babu wani nau'i na ƙauna cikin, wato za ka tsane su tsanar da babu nau'i na ƙauna cikinta, tunda ba su da wani alherin da za ka ƙaunace su saboda shi. Na uku su ne waɗanda za ka ƙaunace su ta wani ɓangare, ka kyamace su ta wani ɓangare, su ne mummune masu ayyukan sabo. Ga mutum mummuni ne amma yana zina ko yana caca ko yana shan giya, za ka ƙaunace shi saboda imaninsa, za ka kyamace shi saboda sabansa. Saboda haka shi wannan ba a cewa a kyamace shi kyama ta gaba ɗaya ta yadda za ka yanke abin nan cewa ba kai ba soyayya tsakaninka da shi, kamar da kuma ba za a kaunace shi ba ƙauna ta gaba ɗaya domin ga waɗansu ɓangare na ayyukan sabo na yi. Saboda haka a aikace za ka kyamaci wannan ayyukan da yake, a zuci kuma kana son shi dan abin da yake tattare da shi na imani. Kun fahimta da kyau? Shi yasa a aikace za a ga ana ƙaurace a fasiki. Idan an ga fasiki ko ƙaurace masa din zai jawo maslaha, shine ya dawo daga fasikancinsa. A zahiri za ka ki taimakonsa da wani taimako da ya kamata kai masa. Shi to ai kai wani mutum yana so ya taimake ka, to amma neman mata da shan giya da kake shi yasa gaskiya mutum ba zai iya taimakon ka ba. Da shi za ka daina wannan sai mutum ya samu sake game da abin nan ɗinka. Kaga duk wannan ka nuna masa wani nau'i na kyama ta zahiri, amma a zuci kana ƙaunar shi don saboda yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka cewa dan mutum na shan giya shikenan zaka kyamace shi da kake kyamar Fir'auna ko Abu Jahal. Idan ka haka baka yi adalci ba. Sahabbai sun so su yi wannan. Akwai wani mutum da ake kiransa Abdullahi, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan giya. Idan an sha giya kawo shi wajen annabi, annabi ya masa bulala. Ya haka ya maimaitu har sai waɗansu suke la'antarsa, suna cewa ma akthara ma yuta bihi sakra, yasa da dama ana kawo shi yana shan giya, suke la'antarsa. Sai annabi ke cewa kar ku la'ance shi, li'annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Shi yana son Allah, yana son manzon Allah, dan me za ku la'ance shi? Duka wanda yake son Allah yake son manzon Allah ko ba a la'antarsa. Saboda haka yana sa bai la'antarsa. To kaga wannan a aikace annabi ya nuna masa wani nau'i na kyama, shine horo da aka masa, amma kuma a zuci kuma an kaunace shi, shine ta yadda ba yadda an la'ance shi ba, don wanda aka la'ance shi kamar an masa addu'a ne na ya rasa rahamar Ubangiji gaba ɗaya.
Tunda ko yana da wani ɓangare na imani, ba za a haramta masa rahamar Ubangiji ba, wanda abin da yake na sabo Allah na iya yafewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan ke cewa me ake nufi da wannan hadisin la yadda mu'min fi juhurin marrataini, wai mumuni ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya? Abinda wannan yake nufi, idan kai mu'amala da wani ko ka bi wata hanya ka cutu, ko ka aikata wani abu ka cutu, ka sha wani nau'i na, ka ci wani nau'i na abinci ya cutar da kai, ya sa ka gudawa, ko ka ci wani nau'i na abin sha ya bata maka ciki, to kuma ka zo ka sake sha karo na biyu tare da ka san bai dace da ɗabi'ar jikinka ba, ya zama a cije ka so biyu rami ɗaya kenan, alhali kana cikin sani. Na farko ta riga ta faru, daga nan sai kai mai sai ka kiyaye. Ko ga wani mutum ka gina mu'amala da shi sai ya damfare ka, ya cuce ka, kuma daga baya ya zo yana son ya sake maka wayo, ko sake kulla wannan mu'amalar da shi, kaga ba za ka yadda ba. An fahimta ko? Saboda farko ya cuce ka, yanzu ba za ka ƙyale ya sake maimaitawa ba, sai in ka samu tabbas ya yi tuba taubatan da suha daga damfara, to wannan kuma samun tabbas sai ya sa ya wanke wancan laifin na da. Wannan in ka koma mu'amala da shi, wannan hadisin ba za a ce ya hau kanka ba. Abinda da wannan hadisi ke nuna wa mumuni ya zanto fatin, wato wayayye mai wayayyen kai, ba dolo ki dahumi ba. Duk abin da zai cutar da shi ya ƙoƙarin ya ga cewa ya kauce, bai cutar da shi din ba. Idan kai iyakacin kaucewarka, to sauran al'amura kuma sai ka bar wa Ubangiji, shine zai kare ka karewa ta ƙarshe. Kai dai kai tajannub na al-asbab waɗanda su gadar maka da wani abu mara kyau, to wannan kuma al'amura sai ka bar wa Ubangiji. Sannan kuma kar mu kafa hujja da wannan hadisi cewa la yaldagu mu'min fi jurin marrataini kan waɗansu mutane guda biyu, wannan ya damfare ne, kuma in wani zo in ce shi ma damfara ta zai, bayan ban taɓa jarraba haka gare shi ba, kaga wannan ban yi adalci ba. Dan wannan ya cuce ni ba shi ke nuna wannan kuma zai cuce ni ba. Yanzu in ce la yaldagu mu'min fi jurin marrataini, wannan bai daidai ba. An fahimta ko? Sannan kuma karan kafa hujja da shi bisa ga zato, dan na yi kaza na cutu kuma in ɗauka in yi zaton kuma kaza kuma shi kuma zai fa. Ana son ka gina ne bisa ga yaƙini. Tabbas ana son mamuni ya zanto hazar, kada ya ta bayar da dukiyarsa ko ya ta mu'amala da mutane, mutane su ta cutarsa, ya zama dolo. In ya gaba bai zama mummuni wanda ake buƙatar mummuni ya zama ba. Da mummuni sai ya zama wayayye sosai da sosai, ba a son ya zama kidahumi. Da haka Umar dan Khattab ke cewa lastu bil khibbi wal khibbi yakhdawni, ya ce ni bana damfara kuma ni bana yaudara, amma duk wayan mai wayo bai isa mun wayo ba, shi za a buga ni da shi mu gani. Kaga wayo ne na mummuni, wayan mummuni na kare kansa ne, ba ne cuci wani ba. To haka ake son mummuni ya zama, kana da wayo da hazaka na ka kare kanka daga cutar masu cuta, ba na ka cutar da wani ba. San kana da wayan da zaka tsamar da waɗanda ba su da wayo waɗanda kar a cuce su, ka koya musu dabara dan kar su cutu wajen harkokin rayuwar duniya na yau da gobe. Wallahu alam, wannan dai shine abin da nake iya rarowa daga cikin abin da yake na ma'ana hadisi. Yace ka ce a kaunaci dukkan masallatai, to wanda aka yi a makabarta fa? Ai wannan ba masallaci ba ne ta fuskar shari'a. Idan na ce a kaunaci dukkan masallatai, ina nufin masallaci wanda shari'a ta san da zamansa, amma ban da masallacin da shari'a da bata san da zaman shi ba. Ka gane cewa ma min amin illa dakhalahu taksis, ba wani umumi a duniya face taksisi na shiga ciki. Idan an ce ka kaunaci dukkan masallatai, to sai ya zanto ana nufin kowane ɗaya cikin da kuma masallatai ko masallatan da suka dace da shari'a. Suka dace da shari'a. Masallacin da bai dace da shari'a ba kaga ba za ka yanzu misali ka zo a gina masallaci ma ba a makabarta ba, amma sun fada sai a zo a yi da zinariya da azurfa, da sa gwalagwalai ana takawa. Yanzu da ba an yi zakar fatul masajid ba, kaga an saba manzon Allah wajen gina masallacin. To sai ka kyamace wannan masallacin baka zuwa dan abin da ke ciki na mukhalafa da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ibada ce kai, tare da cewa wurin sunan shi me masallaci, amma sinadarin da aka yi shimfiɗa sa ya zanto na zinariya wanda Annabi ya hana kuma a yi wannan. An fahimta ko? Ko a zo masallaci bayan an gina shi ba zinariya aka yi ba, amma sai muka zo muka sa kalan kalan fitilu can farin kwai can ja, muka zagaye cikin masallaci da shi, muka yi kaza, muka zo muka yi fenti kala kala cikin masallaci, ko ayoyi muka rubuta bid'a muka yi.
Ko ayoyin Alqur'ani yanzu mu zo mu rubuta cikin, mu zagaye bangon masallacin nan da wannan yar kubbar haka, mu sa a cikin mu rubuta, duk bid'a muka yi. Kun gane da kyau? Duk wannan yana daga cikin ababen da ya kamata musulmai duk mu nisance su. A yi fenti wanda yake shi ma ba na burgewa ba dai, kawai dai ba yabo ba fallasa, magana ta kare. Amma za a yi wani rubutu na a yi kala na a yi ja nan a yi baki, duk mukhalafa ne wannan. Ban ji ba sosai. Eh, tabbatar nasuha, tuba tabbatacciya ta gaske ita ce tabbatar nasuha. Sunan shi nasuha. Sabon da su kenan ai ka zama wanda ke so shi an da ya ɗago su san za a dire.
Wani ce wani sarki ya kira taro, sai shi mata, sai kuma shi namiji ne. Sai ya su kuma jina, sai kuma jina, sai aka kuma shiga cikin mata. Amma ya shiga
Ta maza, ya shiga cikin mata amma da shigar maza.
Shi na al'adar mata. To da wasu da ya yi, sai aka gane cewa ana sa ran da namiji ne, sai an ce idan aka tashi taro, duk wanda aka kama shiga ta mata aka gane cewa namiji ne, za a shi. Sai cikin zuciyarsa sai tuba cewa shi ba zai sake al'adu irin na mata ba. Sai kuma Ubangiji ya masa shigarsa ta mata, aka masa wani da zai farki shi.
Wannan duk yaso shi ne marasa asali suke kawo su a littafin tafsiri. Annasuhu dai wato fa'ul ne daga fi'ilin nasaha yansahu, wanda ya dullu ma'anahu haula al-khulus wa tanqiyati. Idan an ce tuba tabbat annasuh, wato tuba tatacciyar tuba wanda an samu rusunawa da koma zuwa ga Allah da yinda na sani kan abin da ya wuce, ita ce tabbatar nasuha. Wato tubar da mai ita baya tsammanin zai sace koma wannan barna, shine tabbatar nasuha.
Dangane da tambayar wancan bawan Allah wanda ya ce mahaifiyarsa ta ce ba ta son matarsa. Yake son a ɗan ƙara ƙarin bayani.
Cewa me? Kyale shi ba da ƙara.
Yana akwai waɗansu tsofaffin za a ga cewa suna kishi da matan ‘ya'yansu. Ko da ya saki wannan mata, ta iya wani sabi auro wata ta ci gaba da kishi da ita wannan mata, saboda al'adar waɗansu tsofaffin kenan.
Haka ne.
Saboda haka hakan da zai ta tafiya haka nan, ba wani nasiha da zai tattara wajen tsofaffi su mata.
A shi yasa na ce ya bincika, ya yi ƙoƙarin sasanta su. Amma in yi su zarafa ta ce san ba za ta zauna da ita ba, sai ya yaya? Ta ce ka zaɓi ɗaya, ko ka zauna da ita ko ka zauna da ni. Ba haka suke faɗa wajen babban? To sai ka yaya? A dalilin shari'a ba ni da wani dalili da ya hana da zan iya hangowa yanzu da ya hana ya bi umarninta. Kila mu gani ko gobe ko jibi, amma zuwa yau, dan ba yau da ya ka taɓa ma wannan tambayar ba, ya kai shekara 2 ana ma wannan tambayar. Ya kacin kuma abin da na gani kenan cikin maganganun malamai da na karanta, tilas ya bi ta.
Wannan halin ne.
Eh.
Ya halin ne wannan, halin ne wannan a wuri ce.
To idan haka ne sai mutum ya, idan ya san halinta ne, duk wanda aka auro za a yi wannan tsayar da ita, ya lallashe ta, ya ba ta wani wuri da bayan da ta.